Tun farko ban ni ina ganin kamar su ba ma mahukuntan ƙasar nan ne matsala ba. Su waɗanda suka samar da ƙasar ne daga waje, su tun farko suka hango haɗari. Mutum sun muna ɗaliban suka hango wannan haɗari. To a wannan lokacin suka yi cewa to wannan nan gaba haɗari ne. Na san sun hango wannan haɗarin tun kafin wannan lokacin, amma suna ganin ya riga ya wuce. Amma yanzu suka ga ya fara ɗagowa, to ya firgita su. Saboda haka su suka riƙa ingiza ma mutanen da mahukunta cewa lalle ku kawar da waɗannan mutane, in ba haka ba nan gaba za su zama matsala. A wurin su matsala ne tun da za a koma ma addini za a faɗa da su suka kawo. To shi yasa kuma tun farko ba su yi wasa ba. Suka nuna kamar cewa wai ko sun yi sakaci, ba sakacin da suka yi. Tun muna ɗalibai suka fara tursasa mana. Tun muna ɗalibai suka fara kame-kame da ɗaure-ɗaure da kora daga jami'a da rage maki da sa mutum ya maimaita shekara da ire-iren waɗannan tun a wani lokacin, tun saba'inoni. To sannan kuma da aka shiga tamaninoni suka fara ɗaure-ɗaure, ana nan, ana nan suka fara harbe-harbe. To ɗauri da harbi ya zo, ana nan, ana nan aka shiga tis'ononi. Bayan tamaninoni an shiga tis'inoni, ya zama ma sun fara tunanin kawarwa gaba ɗaya. Shi ma suka fara ƙaimin buɗe wuta sosai da sojoji. To ana nan, ana nan ɗaure-ɗaure, to aka shiga kuma waɗannan shekarun 2000 ɗin nan shi ma kazalika. Ana nan, ana nan wannan shiri ba tuntuni suke tunanin cewa wani abu ne da su za su kawar gaba ɗaya ne, zama an sun ji shiru, sun ji tsit, ba za a sake jin wani kira na addini. Kuma sun ta yi ta hanyoyi daban-daban na ƙoƙarin tashwishin addini, a sawwala addini a matsayin wani mummunan abu. Don haka su suka ƙirƙiri abin da suka kira shi Maitatsine. Suka dunga izgili da addinin musulunci. Duk da shi kowa ya san cewa al'amarin Maitatsine ba shi da wani dangantaka da addini, faɗuwan doka da oda ne da rashin iya abin nan zama tare da mutane. Wanda ita laifin ita hukumar da bata iya sanin yadda ta bi da mutane. Amma sai aka ce addinin musulunci. Kuma aka kafa kwamitin bincike, aka ba wani wanda ke ba musulmi ba, shi ba komai sai an fassara mashi. Aka dunga izgili da addini a jaridu ba yadda ba izgili. Sannan kuma daga baya aka kuma kama kama aka sake bullo da na shi Boko Haram. Shi ma aka dunga izgili da addini. Kuma ba ma a nan ƙasan ba, har sauran duniya ma da aka dunga ƙirƙiro da ƙungiyoyin ta'addanci daban-daban ta ɓangaren yammacin duniya ke ta ƙirƙiro wannan, ana ta sawwala addinin musulunci a mummunan kama. To a wannan lokacin duk da suka yi wannan, suna hankoron wata rana za su dira akan wannan harka, ya zama ita ma sun yi ƙaza'i a kanta da irin wannan abin da suka yi ƙaza'i da abin da suka kira Maitatsine da kuma wanda suke fafatawa da suke ce musu wai Boko Haram. To kuma amma dai sun yi iyakan ƙoƙarin su su baƙanta sifan mu a idon duniya, amma sun makara saboda muna tare da mutane, mun fi su kusa da mutane. Su mahukunta da yawa nesa da suke da mutane, mu ko tare muke da su. Kuma kar a manta abin da suke hankoro shi muke faɗa, abin da ke zukatansu shi muke faɗa, ba wani abu baƙo muka zo musu da shi. Kuma an yi iyan ƙoƙarin a samu a shafa mana mummunan fenti, amma ya faskara. To amma dai ba su fidda rai ba. Shi yasa kuma wannan karon suka yi hankoron na wanda suka kira shi na ƙarshe, wato wanda za a yi ta manya-manya ta ƙare, a yi a gama. Wato kenan kamar yadda suka kira da suka ce once and for all, wato a yi ta manya-manya ta ƙare, daga yanzu ba za a sake jin kiran koma ma addini ba, a ji tsit. Sai dai kuma in dai ma za a yi addini, sai irin yadda su suke da buƙata, irin ƙungiyoyin da suka ƙirƙiro wanda suke kafirta musulmi, suke sabbaba faɗa tsakanin musulmi da musulmi, kuma suke ingiza musulmi su faɗa da kirista, da kabila su faɗa da kabila, da ɓangare su ɓangare faɗa da ɓangare, duk su suke ingiza wayannan. To amma wannan kiran sai suka ga shi ba hadafin su kenan. Ba yana cewa musulmi ya faɗa da musulmi ɗan uwansa ba ne, ba yana cewa musulmi ya faɗa da kirista ba ne, ba yana cewa ɗan arewa ya faɗa da ɗan kudu ba ne, ba yana sa yawa ɗan ƙabila kaza ya faɗa ɗan ƙabila kaza. Ana cewa a'a, mu al'umma ce, kuma muna da addini, muna da sakafa, kuma za mu koma gare shi ne. Mu duba, ma mutum ba addinin mu ba ɗaya ne da shi ba, aƙalla zaman tare ya haɗa mu, za mu zauna lafiya tare da shi ne, ya nasa addini mu namu, ba tare da tsangwama ba.
Wannan muryar suka so su kawa da ƙarfi da yaji. Kaga yadda wannan waƙen ta bambanta kenan, wato a yi a gama.
To da yake a lokacin da ita wannan waƙen ta somo ta fara daga Husainiya, a lokacin su malam suna can gida a Gyallesu. To abubuwa da dama sun faru tun daga ranar Asabar ɗin har zuwa lokacin da aka fita da su malam daga gida. Za mu so mu ji kamar me ya faru tun Asabar ɗin har zuwa lokacin da aka fita da su malam.
To zai wannan magana ce mai tsawo. Wataƙila ma ina iya cewa ba wai daga ran Asabar abin ya fara ba. Tun kafin wannan lokacin ne. Mun yi 40 da kamar mako da kamar kwana 9 ko 10 kafin wannan waƙen. To lokacin za a yi 40 ɗin nan, tafiyan 40 ɗin nan, lallai muna da labarin sun yi niyya a lokacin za su suka ce ba za a masu tattakin 40 ba za su taɓa shiga Zaria ba. Sannan kuma suka ce in ma suka shiga garin, to za a yi ta manya mai takari. To kuma in har ma suka fi, duk wanda ya fita ma ko akan hanya za a koma gida, za a tabbatar da su an rutsa da su an kawar da su. To sun yi wannan shirin. To kuma dai cikin ikon Allah aka iya yin 40 ɗin. Har ma a cikin magana ta ce to kun ga ba gashi mun yi 40 ɗin ba, amma dai sun tada bam a hanyar Kano wanda suka kashe mutane kimanin 23 cikin mutane wanda bam ɗin ya kashe. Daga baya ma wani cika ya zama suka zama 24. To kaga kenan tun dama sun shirya abin su, ba ga ranar Asabar ya fara ba. Ka san mun yi 40 ranar 20 ne ga watan Safar, yawwa.
Safar.
To ranar bayan bin 40 da kwana 8 ya dace da 28 ga watan Safar, ranar ne ranar wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa. To kuma ne bayani akan a wajen mun zama a ranar Alhamis, ana gobe Juma'a, har ma na ga mun kai dare na so mu karanta du'a Khomeini ba mai ba, ce to akwai ranar Asabar mai zuwa zai kasance in ma 30 ga wata ko 1 ga watan
Rabiul
ko 30 ga watan Safar ko 1 ga watan Rabiul, za mu kafa tuta a birbishin kubba mai farin kubba da muke da wanda aka sa bakan tuta cewa a mun gama jaji. Yanzu aka sa tutan labbaika ya Rasulullah wanda ke koriyar tuta ne da rubutu fari, a rubuta labbaika ya Rasulullah. To tun a lokacin kuma mun sami labarin sun yi gayya 'yan tauri na wurare daban-daban da cewa za a far mana. Kuma har sun fara a ranar Alhamis ɗin da muka yi, sun farma waɗansu 'yan uwa a Gabari, wata unguwa da take yamma da Zaria. To kuma daga cikin 'yan taurin mun sami labari daga wajen wasu wanda su ba su yarda su yi amfani da su ba cewa ga shirin da ake za a zo a auka mana. Shi na Gabarin nan nufinsa za su wuto ne, su wuto Gyallesu. Kuma muna da labarin cewa lallai an shirya sojoji kuma su ma za su kawo hari. Kafin nan su sun yi wani abu ana irin abin da suke cewa atisaye, ana ta harbe harbe da manyan manyan bindigogi. To shi ma har wala muna da majiyan cewa harbe harben nan da ake da manyan manyan bindigogi da daddare ana yi ne duk mutane su saba, saboda in an far mana za su ɗauka sojoji ne suke Yawa suna exercise su ne harbe harben su.
Atisaye.
To lallai muna da wannan labarin, duk ana da wannan shirin.